Sun gama da Saddam, sun gama da Gaddafi, sun kori Bashar al-Assad. Yanzu wanda ya rage musu Iran. Sai Iran ta rusu za su iya yin wannan. To shi sa ake gaya maka ai yaƙin na addini ne. Su wannan a Taura ce ta gaya musu fa wannan abin da suke yi kuma suke son su yi. Saboda haka Iran kuma tana kare wannan saboda me? Ta kare addini, ta kare daular Laraba. Taimakon Laraba suke yi. Idan suka bari aka yi Isra'il Kubra, wallahi Laraba sun shiga uku. Sunana Nasir Dawud, wanda aka fi wa lakabi da Didat, kuma shugaban sashen da'awa na duniya wanda ake kira da Islamic Propagation Foundation International.
Na'am.
Jama'a ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A cikin wannan shiri da muke kallon Gabas ta Tsakiya da kuma wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'ila. Ina aka kwana a yaƙin da ake gwabza tsakanin Iran da Isra'ila?
A to, alhamdulillah, yaƙi fa ya ci gaba tsakanin Isra'ila da Amurka a waje ɗaya da kuma Iran a ɗaya ɓangaren. An ci gaba da gwabza yaƙi babu dare babu rana. Domin wannan yaƙin gaskiya yaƙi ne wanda yake ɗaukan wani salo mai tsanani, domin Iran ta dage da kai hare-hare ga Amurka da kuma Isra'ila. Tabbas yanzu ba abin da kake ji a Isra'ila illa aman, ma'ana missiles manya-manya masu ƙarfi, hypersonic, da suke fashewa a birnin Tel Aviv da Jerusalem da Haifa. Saboda haka wannan abu ya ruɗa Isra'ila. Makaman Isra'ila na kakkaɓo, ma'ana missiles, kamar irin su Arrow 3, Arrow 4, Patriot missile da Sa'ad da kuma shi Iron Dome da David's Sling, ma'ana gaskiya duk sun gaza, batirinsu ya gaza. Kamar yanzu ba ma sa iya harbin makaman Iran wanda suke sauka a cikin birnin Tel Aviv.
Ita Isra'ila tun tana iya kakkaɓo su, yanzu ta gaza.
Ta kasa, kuma yanzu ta shiga cikin matsalar shi kansa wannan makamin da yake, ma'ana batiri din da yake tare missile din, shi kansa yanzu babu. Kuma duk ɗaya yana costing, ma'ana yana da farashi dala miliyan 4 kowane guda ɗaya. Shi kuma na Iran da yake zuwa ana kera shi a bai fi dala a 20,000 ba.
Tunda a gidanta take.
A gidanta take kerawa. Ita kuma wannan Isra'ila kawo mata ake yi, Amurka ce take kawo mata, kowane ɗaya dala miliyan 4. Saboda haka ma'ana wannan abin yanzu ya yi wa Isra'ila karanci. Saboda haka su kuma Iran suna da yawan harbo wato missiles cikin ita Isra'ila. Saboda haka dai gaskiya yanzu an wa Isra'ila fata-fata, an mata dakan sakwara. Idan ka je Isra'ila ba za ka ce za ta sake farfadowa ba. An rusa duk wasu muhimman wurare a Isra'ila, an rusa sansanin soja, an rusa matatun man fetur, an rusa bankuna, an rusa wuraren da ake harka a airports, an rusa su, an rusa muhimman gine-gine na aikin gwamnati. In fact, Isra'ila, duk wani infrastructure a Isra'ila, Iran ta rusa shi. To da haka gaskiya a Iran tana Isra'ila barna, barnar da hankali ba zai ɗauka ba.
To amma sai a ce a wannan yaƙi da ake yi, wane ne a kan gaba, wane ya fi yi wa ɗan uwansa barna?
To ai dubawa ake yi. Yanzu dai in fara ci gaba da abin da ita Iran take wa Isra'ila. Akwai wani waje a Isra'ila ana ce masa Dimona. Nan ne wajen nuclear facility, wajen ma'ana makaman kare dangi na Isra'ila, Dimona. To a Dimona ɗin nan, a nan makaman Isra'ila suke guda 90, nukiliyan Isra'ila a Najab, a Saharar Najab. Iran wanda idan har ya fashe, Iran suka samu nasarar fasa rumbun nukiliyan Isra'ila, to kaga yaƙi ya canza wani salo, domin ba Isra'ila ce kaɗai za su shiga cikin bala'i ba. Kaga Egypt makota Isra'ila ne, kaga Jordan makota Isra'ila ne, kaga har Turkiya ma da Cyprus kusan makota Isra'ila ne. Ma'ana guba da nasara sinadarin uranium da plutonium da yake fita daga nukiliya, tururin nukiliya radiation zai shafi Egypt da kuma Jordan da Syria da kuma Turkiya da Cyprus. Za a yi ta mutu a waɗannan ƙasashe. Saboda haka yaƙin zai ɗauki wani salo kenan. Ba Isra'ila kaɗai yaƙin zai illa ba. Shi yasa ba a son yaƙi ai, saboda yana watsuwa ne. Kaga su ƙasashen kamar Misra, Egypt kenan, da alal misali Turkiya da suka ja baki suka shiru akan wannan yaƙin, to gashi nan su ma abin zai shafe su. Matukar Iran ta yi nasarar ruguza Dimona, wannan rumbun nukiliya na Isra'ila, to tururin zai shafi su Ita Turkiya da Cyprus da Egypt da Syria da Jordan.
Suna kusa da su ne?
Suna kusa da su, suna kusa da su. A kamar yadda muke ganin abin da ya faru a Fukushima Daiichi na Japan, da ta yi cracking, ta ɗan balle, sai aka samu tururi wanda ya dami ƙasar Japan, sai da Faransa da sauran ƙasashe suka taimaka mata. Kamar kuma irin wannan tururin ya faru a 1986 a Chernobyl a Ukraine, lokacin tarayyar Soviet, ya ɗan bule tukunya cewa to ta ɗan bule ta nukiliyan, ta ɗan yi numfashi, bai fi kaman ƙofa allura ba, amma sai da mutum 8,000 suka mutu, kuma sai da aka zuba tan ɗin siminti 80,000 aka rufe wannan ƙofar.
To ko shi ko shi Sa Amerika ba ta son ƙasashe su mallake shi da yawa.
saboda masifan makamin nukiliya. To Ai yana da haɗari, Shazali. Makamin nukiliya yana fidda zafi, zafi, temperature miliyan 100 da wani abu, miliyan 100 da wani abu temperature fa. Ko wanda ta jefa a Japan, ai kaga bai cika nukiliya ba.
Kwatankwacin misali, za a iya cewa ya kai oven ɗin gasa biredi da yake ci da wuta.
Wani magana gas ɗin biredi? Ana maka magana over 100 million degrees Celsius na zafi. Ana yin 45, 46 ma a nan yanzu da muke azumi, in aka yi 46 ko 47 ba mu iya azumi ba, sai a dinga mutuwa. To ba 1,000 ba, ba miliyan 1 ba, miliyan 100 da wani abu zafin makamin nukiliya da yake fitowa, temperature. Ko wanda aka jefa a Japan, ai kaga bai kai nukiliya ba, atomic ne, amma ya fitar da 4,000, ka gane ko, 4000 degrees Celsius na zafi. Amma ka dubi yadda Nagasaki ta zama da Hiroshima.
To amma me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gum, duk da tana yin iyayenta, amma ana ganin yadda take taka rawa wajen dakatar da yaƙin nan yayi kaɗan?
Kamar ba halicci dan adam. To ai ba za ta iya ba, saboda America ce take yi. Saboda America ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ke ba da taimakon kuɗi a Majalisar Ɗinkin Duniya fiye da kowace ƙasa. Tana ba da kashi 18 zuwa 20 na tallafi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sauran ƙasashe babu mai ba da tallafi shida ma, wani biyar, wani huɗu, wani biyu, wani shida, ba sa bayarwa da yawa. America ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya ai, saboda America ita ce political power, ita take da ƙarfin faɗa a ji a siyasar duniya. Saboda me? Tana da ƙawaye ƙasashe, sannan kuma tana da ƙungiyoyi, ka gane ko, a duniya, ko da irin su World Bank, ko da irin su World Trade Organization, ko da irin su World Health Organization da civil society da ƙungiyoyi na duniya, duk zaka ga suna ƙarƙashin control ɗin United States of America. Saboda haka America tana da political power, ita kuma Russia tana da military power, ita kuma China tana da economic power, wanda da duk America ce gaba da ai sa America ga ta dawo wata iri. Da duk waɗannan powers ɗin America ce, ita ce political power, ita ce military power, ita ce kuma economic power. To yanzu sai aka samu multipolarity, ma'ana power ya rabu, ka gane ko? Daga 1990 zuwa year 2000 power ya rabu. Rasha ta ɗauki military power, ita kuma China ta ɗauki economic power, aka bar America da political power.
Amma misali didar, kamar abin da ake kallo ko hankali ya karkata shine Iran tana yin faɗan nan ne akan addini ko aƙida. Shin America tana yaƙar Iran ne akan addini ko aƙida, tunda ana ganin kamar ita ce kadai Iran ƙasar da take ɗan yi wa Isra'ila barazana idan tana ragargazar Falastinawa?
Ai faɗan da Iran take yi da Isra'ila, da ita kanta Isra'ila da Amurka da suke faɗa da Iran, ba akan wani abu ne, akan addini, akan doron addini ne. Domin idan da ba a doron addini ba ne, ba za su ringa yaƙar Sunni ba, sai su ci gaba da yaƙar Iran kurum. Amma kaga suna yaƙen ƙasashe Sunni. Alal misali, Amerika ta yaƙi Iraki, ta ruguza Iraki, ta kama Saddam Hussein, Sunni ne Saddam Hussein. Amerika ta yaƙi Afghanistan, ƙasar Afghanistan sunni ce. Amerika ta je ta yaƙi Sudan, Sudan sunni ce, ka gani, sunni ce Sudan. Sannan kuma yanzu gashi Amerika tana cewa a Iran dole ta ba da waje a kafa daular Isra'ila, ma'ana Isra'ila Kubra, kamar yadda nake faɗa. Saboda me? Su Isra'ila wannan ginin da suke so su yi wa Isra'ila Kubra ai ginin addini ne. Sun faɗa a cikin attaurarsu. In ka duba Genesis, littafin Bible, sura ta 15, aya ta 18 zuwa 19, ai sun ce Ubangiji ya ba Annabi Ibrahim, 'ya'yan Annabi Ibrahim, ma'ana wurin da za su wala ƙasashensu daga kogin Nilu na Egypt zuwa kogin Firetu na Iraki. Wanda kuma in ka ɗauko map ɗin, sun yi map ɗin da maciji a wani littafi da suka rubuta, The Protocol of the Land Elders of Zion, inda suka shirya wa duniya makirci. A nan sun yi map ɗinsu, ma'ana taswirar ƙasar ita a Isra'ila Kubra da maciji, wanda ita tun daga kogin Nilu ito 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 ishiga ya mamaye Makka, ishiga ya mamaye Iran, ishiga ya mamaye a Syria da Jordan da Iraki, har ma da Turkiya, sannan ya dawo Egypt. Ma'ana nan ne suke cewa nan Ubangiji ya ba su. Saboda ka sun shatala wannan taswira, duk sai sun dawo da waɗannan cikin ƙasar Isra'ila, waɗannan ƙasashen. Saboda haka za su mamaye Larabawa su kafa daular Isra'ila, Isra'ila Kubra, wanda abin nasu zai yiwu matuƙar babu Iran.
Sun gama da Saddam, sun gama da Gaddafi, sun kori Bashar al-Assad. Yanzu wanda ya rage musu Iran. Sai Iran ta rusu za su iya yin wannan. To shi sa ake gaya maka ai yaƙin na addini ne. Su wannan a taura ce ta gaya musu fa wannan abin da suke yi kuma suke son su yi. Saboda haka Iran kuma tana kare wannan saboda me? Ta kare addini, ta kare daular Laraba. Taimakon Laraba suke yi. Idan suka bari aka yi Isra'il Kubra, wallahi Laraba sun shiga uku. Larabawa na ɗaya za a danne su, wannan mulkin nasu za a rushe shi, za a rushe shi wannan sarautar. Sannan za a ɗebe musu arzikin man fetur. Sannan za a juyar da su su koma bautar shaiɗan, Lucifer ko kuma Ba'al. Sannan za a lalata musu ɗabi'u da al'adu, za su koma auren jinsi dole ko sun so ko sun ki, in har aka yi Isra'ila Kubra. To da ka Iran gata take musu da take tare Isra'ila da Amurka, ba su gane ba ne. Shi sa ake son a jeho faɗan aƙida a cikin wannan al'amarin, a sa Shi'a Sunni, ma'ana ƙasashen da suke ansa sunan Sunni, tunda Iran ta kai musu hari, ka gane, kuma mafi akasarin su ta kai musu hari saboda sun bawa Isra'ila da Amurka a base, sun ba America base, ka gane ko? To sun kai musu harare, ka gane? To shine su kuma suke son su hura wutan wannan, tunda sun kai muku harare, to ku kuma ku zo mu haɗa kai da ku mu yaƙi Iran. Iran ƴar ta'adda ce, ita ce barazana a yankin Gabas ta Tsakiya, ba ta son zaman lafiya.
Sun fara ba da kai bori ya hau ne wajen haɗa kai.
Eh, to sun fara mana, tunda aya sun yi meeting ma, ko meeting ɗin menene, shan shayi ne da abin da za a yi.
Amma an ce a Saudiya kamar da tana ɗan ja baya, ta fara gane gaskiya.
Saudiya fa ba ta taɓa barin Amerika ba.
Me yasa?
Wai yawwa, ai Amerika ce ta bankara shi kansa Muhammad bin Salman ya samu sarauta. Ai akwai yayyansa, akwai yan uwan babansa, amma Amurka ta shiga da siyasa ta bankara ya zama prince na Saudiya. Saboda haka dole ya bi bukatun Amurka, ba zai iya juya Amurka baya ba. Da abin da zai faɗa sai dai faɗa don siyasar duniya kurum. Amma Larabawa gaskiya lalacewarsu ta kai abin tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Anshin shata Amerika ne ta ƙarƙashin ƙasa.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, bin Amerika yake yi, komai nasa Amerika ne, ka gane ko? So da haka Saudiya ita ce gatan musulunci, amma ina, sun koma suna bin Amurka da Isra'ila. Su yanzu a gunsu fa har gwanda Amurka da Isra'ila da Iran, saboda bambancin aƙida. Wannan wutar Amerika take so ta hura a samu bambancin aƙida Sunni da Shi'a don a karya yaƙin, sai a karya yaƙin, ka gane ko? Saboda 'yan Sunni in suka ware, ƙasashen Sunni in suka ware suka goyi bayan Amurka da Isra'ila, to fa ka sani su ma Shi'a suna da ƙasashe fa a Gabas ta Tsakiya, suna da Shi'a bloc kamar Bahrain, kamar Yemen, kamar Iran, kamar Iraki, ka gane, kamar kuma Lebanon. Waɗannan duk ƙasashe ne fa na Shi'a, ka gane? Su ma su goyi bayan Shi'a, za su goyi bayan Iran. Kaga sai faɗan ya koma tsakanin Shi'a da Sunni.
Kaga ya da tsakanin musulmi da
Yawwa, shikenan. Matukar Amurka da Isra'ila suka ga ana yin wannan faɗan, su kuma su koma baya su riƙe hannayensu, musulmi ku kashe kanku.
Su sun gama nasu.
Sun gama nasu, musulmi ku kashe kanku. Ai siyasa da suka so su yi mana kenan yanzu, suke son su mai da shi na Shi'a da Sunni, amma a wajen su babu wani bambancin Shi'a da Sunni.
Kuma wannan ɗin zai iya yiwuwa?
A zai iya yiwa mana idan su ƙasashen Sunnin sun biye wa Amurka da Isra'ila, zai iya yiwuwa, tunda su waɗannan ba su ƙyale ba gaskiya. In an taɓa su ba su ƙyale ba.
Shine salon da yaƙin zai iya canza
Yawwa, shi yasa tun farko suka gaya wa ƙasashen, kar ku ba wa maƙiyin mu America, maƙiyin addinin ku, base i kai mana hari. Ko yan uwanmu ne musulmi, idan kuka ba su base suka kai mana hari, wallahi za mu kai muku hari. Amma suka ji easy suka ba su, su kuma suka kai musu hari. Kaga a nan Iran ba ta da laifi. Ina ma da tambaya, wai yin menene hukuncin musulmin da ya ba wa kafiri mafaka ya farmaki dan uwansa musulmi? Me hukuncinsa a shari'a? Sun yi kuskure ƙasashen a Sunni, sun yi kuskure, bai kamata su ba da base ba, kamata ya su hana. Da sun hana da an samu haɗin kai, da ma ba a zo kan wannan yaƙin ba, da ma ba za a yi yaƙin ba.
Muna ganin wasu sojoji, wani a majalisar dokokin Amurka an karya mai hannu, sannan akwai wani Air Force ma na Amurka da yake cacan baki da mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro. Duka abin da wasu ke cewa wannan faifan bidiyon saboda yanzu yawo na yanzu a iya hada AI iya hada ba, suna kamar kalubalanta Amerika daga wai shiga yaƙi da Iran da waye, wai masifa suka gani ko kuma a'a su ma ba sa son yaƙi ne?
To ai dama Amurkawa ba sa son abin da ake yi.
To su 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa, shugabannin Amurka ne suke biye wa Yahudawan Amurka, saboda Yahudawan Amurka su suke riƙe da Amurka, su ne da influence da ƙarfin faɗa a Amurka a kowane fanni na Amurka. Saboda haka babu yanda 'yan ƙasa suka iya. Za in gaya maka abin da wani Ariel Sharon ya taɓa faɗa, ya taɓa faɗa wa ministan harkokin wajensa. Ya ce, "Kai Simon, ka daina mana magana Amurka don muna kashe Falasɗina za su iya juya mana baya. Mu Yahuda mu muke juya Amurka, kuma Amurka sun sani ko bayan da suka iya. Yahuda miliyan 7 suke juya Amurka, akalan mutum miliyan 300 da wani abu.
Bayan da Amurka suka iya, duk shugabannin Amurka na siyasa yaran Yahudawa ne. So da haka sai abin da Yahudu suke so Amurka za ta yi. Kai, na faɗa ma fa kwanakin baya, dan ma fa a kare Isra'ila, a bauta wa Isra'ila aka gina Amurka.
Ita kanta Amurka.
Ita kanta Amurka an gina ta ne don ta kare Isra'ila, ta bauta Isra'ila.
Ta yaya aka yi haka?
Ta yaya aka haka? Tun karni na 17 akwai wani Henry Buchanan, babba ne a Amurka, ya sha gaya Yahudawa tun a wancan lokacin. Tun a wancan lokacin yana gaya Amurka cewa Amurka ta yi a hankali da Yahuda, domin Amurka za ta koma ma'ana bautar Yahuda a foreign policy ɗinta. Ma'ana duk harkokinta na foreign policy, na tsarin ƙasashen waje, zai koma bautar Yahudi ne.
Gashi kuma an fara.
Tun a karni na 18 ya musu wannan jan kunnen yawa Amurkawa, kuma gashi yanzu yana faruwa. Sun mamaye ko ina Amurka, sai abin da suke so Amurka. Kai, ana ɗiban makaman Amurka a kai wa Isra'ila ba tare da sanar da shugaban Amurka ba. Kamar lokacin Obama an ɗibi makaman Amurka an kai wa Isra'ila ba tare da an sanar da gwamnatin Obama za a ɗibi makaman Amurka a kai wa Isra'ila taimako.
Wadda yadda ake ganin Amerika ita ma bonono ce, inda aka zo wannan batun kenan ta fuskar leƙen asiri ko kuma ƙarfin bayanan sirri.
Suna da ƙarfin bayanan sirri, suna da duk wannan technology, amma fa sai abin da Yahudawa suke so za su.
Yahudawa ne suke juya Amerika.
Yahudawa ne suke juya Amurka. Ai wannan tonan sililin da shi a Jeffrey Epstein yake yi, ai bai yi tonan silili ba in ka koma baya akan abin da wani ɗan Ecuador ya musu.
Waye shi ɗan Ecuador, me yi?
Ka manta shi? Julian Assange ya musu tonan silili da akwatin sirri miliyan 2 na Amurka ya tona asiri. Akwatin sirri miliyan 2 ya tona asirin Amurka na abubuwa na sirri da suke aikata na laifuka. Ya tona asirinsu. Bayan shi ma akwai wani Edward Snowden, shine shugaban kwamfutar Amurka, shi ma ya tona akwatin asiri tafi miliyan 1, ya gudu Rasha shi ma. Bayan shi ma akwai wani Bradley Manning, shi kuma ya tona akwatin asiri tafi 700,000 na sirrin Amurka. Bayan shi ma akwai wani Gabriel Patla Balo, ka gane ko? Gabriel Butler Patla, shi ma ya tona asirin akwatin Amurka, shi kuma 100,000 da wani abu, ka gane ko? Saboda haka akwatunan sirri na Amurka sun bayyana, ka gane ko, na abubuwa da suke aikata na kuskure, na laifi, ka gane ko, na criminal activity da criminal organization.
Amma sai ai mamaki, sojan Amurka da yake jajirtacce, me yasa wata iriyar masifa ce ya hango hari baya son wannan?
Mutuwa zai mutu ne, ya ga zai mutu ne saboda Isra'ila. Shine ita da jijiyar wuya cewa su ba a ringa tura su, sojan ruwa ne ai, su ba a ringa tura su su ringa mutuwa saboda Isra'ila ba, ka gane ko? Kaga kenan sun zama kaman kannukan layya na Isra'ila, sojojin Amurka. Saboda me? Saboda shugabannin Amurka suna bauta Isra'ila ne.
To haka ba zai sa sojojin su yi bore ba?
Ai ba su iya bore ba.
Saboda me?
Saboda ƙarfin na power na United States of America. Baka ga Capitol abin da ya faru ba, riot da aka yi kwanakin baya Capitol lokacin shi Donald Trump yana rigima da gwamnatin Amurka? Ai sun so su canja abubuwa a Amurka, amma ba su iya ba, saboda ƙarfin gwamnati aka zo aka murkushe su, shi ma aka kai shi kotu. Kuma ina gaya maka, sojojin Amurka da suke wannan a tawayen cewa ba su mutu akan a Isra'ila ba, ai na ruwa ne suka fi ganin wannan masifa, saboda gaba ɗaya yanzu yaƙin Iran da Amurka ya koma ruwa. Yanzu a ruwa ake gwabza masifa.
An daina jefa kan gidaje?
Eh, an koma ruwa. Ai ka san Iran ta yi nasarar tunkuɗa Amurka daga Gabas ta Tsakiya bayan ta haharbe, ta kokone kuma base base ɗin Amurka a Gabas ta Tsakiya. Sun bar Mediterranean, sun bar
Fara pushing ɗinsu ba, sun fara ture su.
Sea of Oman, sun tafi can Indian Ocean da kuma Arabian Sea, ka gane? Sun pushing ɗinsu. Nasarar da Iran ta samu kenan.
To ta kori sojojin Amerika daga gaɓar ƙasar ta ko kusa.
Ta kore su daga Gabas ta Tsakiya, Daga kuma gaɓoɓin ruwa na Gabas ta Tsakiya, ta kora su can nisa kilomita 1500. So da haka daga can ake wannan bala'in. Iran kuma suna tura jiragen ruwa. Amma fa Amurka ta yi nasara, ta harbe Iran frigates, wasu irin jiragen yaƙi ne na ruwa, ta harbe Iran kuma ta kashe musu naval officers, ma'ana sojojin ruwa da yawa, ka gane? Amurka ta yi wannan nasarar a faɗar ruwa da take yi da ita Iran. Amma matsalar da take faruwa shine Amurka fa yanzu suna shan kashi, suna shan wahala, domin duk na'urorin da Amurka take da su wanda ta kafa a Gabas ta Tsakiya, shekara 30 suka yi suna kafa na'urori na aikin soja da reda-reda na leƙen asiri a Gabas ta Tsakiya, shekara 30. A yau duk Iran ta rusa su.
Wanda aka shekara 30.
Eh, duk Iran ta rusa su. Kuma Amurka tana da base base a duniya wurare 800. Suna da base a Gabas ta Tsakiya, suna da base a Caribbean, suna da base a Japan, suna da base a South Korea, suna da base a Asia, suna da base a Indo-Pacific. 800 bases suke da su a duniya. To duk na Gabas ta Tsakiya kuma sun fi tsada wajen tara kayan yaƙi da abubuwan leƙen asiri da reda-reda.
Especially na Saudiya da na Qatar da na Jordan. To kuma duk Iran ta farfasa su gaba ɗaya, ta ƙone su. To da haka Amurka ta yi asara fa kwanan nan 1.3 trillion dollar, dala trillion 1 da biliyan 300 Amurka ta rasa a Gabas ta Tsakiya.
Ƙasa da mako guda.
Kwarai kuwa.
Amma
Kuma wannan reda reda din manya-manya da Iran ta farfasa ta rusa sun makanta Amurka. Amurka yanzu ta zama kauni akan abin da yake faruwa kusan a Gabas ta Tsakiya, saboda babu abubuwan da za su ringa gano ya Iran take harbo makami, ina zai je, su ringa ba Isra'ila kariya. Duk waɗannan radars ɗin Duk waɗannan radars ɗin an katse su, an kashe, an kokone su gaba ɗaya.
su ina ya kamata su harba?
Saboda haka Amurka ta zama yanzu makauniya, ka gane ko? Tana can Indian Ocean da Arabian Sea, ka gane ko? Saboda haka hangen nesa da radar da kuma tauraron ɗan adam zai mata wahala daga abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ta zama makauniya yanzu a Gabas ta Tsakiya. Iran ta makanta ta.
To maganar ƙawance fa na NATO da kuma su kamar Warsaw Pact, za a ce ɓangaren Russia.
A ai ba Warsaw Pact yanzu. Ai Warsaw Pact tun Soviet ne, ai ta rushe. Da Soviet ta rushe 1991, ai babu kuma Warsaw Pact. Sai dai NATO ita ta ci gaba. Kaga ai an kafa NATO ne saboda Rasha, ƙarfin Rasha a lokacin Soviet kenan, za ta iya farwa Ingila ko Faransa kamar yadda zaki zai da akuya. Saboda haka suka ji tsoro, suka haɗa ƙarfi, suka tara sojan miliyan 22 don a farwa Soviet Union. Suka kafa ta a 1949 ita NATO. To amma kaga da Soviet ta rushe a August 1991, Boris Yeltsin ya nemi a rusa ita kanta a NATO ɗin. Suka ce masu ba su rusa NATO ba.
So amma misali
Sai ce to shikenan, mu yarjejeniya da ku, NATO ba za ta buɗa har zuwa gabashin Turai ba. Sai suka rubuta charter article da shi da su suka sa hannu, NATO ba za ta buɗa ta faɗaɗa zuwa gabashin Turai ba. Ka dalilin rigimar Ukraine ai da suka zo kuma suka ce Ukraine ta shiga NATO. Sai Putin ya ce ku girmama yarjejeniyar da kuka yi da Boris Yeltsin 1991. Sai suka ce a su ba ruwansu, a Ukraine sovereign nation ce, tana da yancin kanta, ba ta iya shiga NATO. Ka dalilin fara rikicin Ukraine da Rasha.
Sai sai masa lugudan wuta.
Eh. Saboda haka NATO yanzu in ta ce za ta shiga, to fa akwai wata yarjejeniyar bayan da ta wasu ta aka soke ta a 1991, akwai wata da aka yi tsakanin kuma Russian Federation, Rasha ta yau kenan, da Rasha da Iran da North Korea da China. Sunanta Shanghai Military Organization Cooperation, a wacce aka yi ta a China, a Shanghai. Duk sun sa hannu, idan ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe aka far masa har yana buƙatar taimakon soja da makami, to su ma waɗannan ƙasashen za su shiga su taimake shi. So da haka wannan ƙungiya ta Shanghai Military Organization Cooperation tana nan a ajiye, ta sa ido. Idan NATO ta shigo ta taimaki Isra'ila da Amurka, to tabbas su ma Shanghai Military Organization Cooperation za su shigo. So da haka za a samu escalation wanda zai iya zama yaƙin duniya na uku.
Wanda ba fata yake ba, Allah ke. To a kamar ƙasashen Laraba, musamman ƙasar Saudiya, wadda ita ce kullum take karɓar baƙi in aka kwatanta da takwarorinta saboda aikin umara da aikin hajji, ga aikin hajji yana tunkarowa kuma wannan yaƙi ya ci gaba. Shin wannan ba zai zama barazana ga aikin hajjin shekarar nan da muke ciki ba?
Barazana ne sosai mana. Ai kamata alhazai su haƙura. Ai annoba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan ana annoba karkaje, in kana ciki kar ka fita. Yaƙi annoba ne. Ya kamata in zaka je aikin hajji ka haƙura. Ka haƙura.
Ana zuwa umara ma a tsaka da
Kuskure ne wallahi, kuskure mutane suke yi. Idan ka mutu ka kashe kanka. Wala tulqu bi aidikum ila tahalukati. Kar ku mika hannayenku ko kawo kanku ga halaka. Kar ku kai kanku ga halaka. Allah ya hana wannan. Ai ganganci ne. Annoba ce yaƙi, babban annoba. Don ka je kuma aka kuskure missile ya harbi jirgin ka fa, ka mutu, sai ka ce shahada kai. A ina ba wa alhazai shawara su haƙura. Idan ƙura ta lafa lokacin aikin hajji bai huce ba su je, in kuma bata lafa ba su haƙura. Allah sai ba su ladan niyya.
Ana ganin Iran din duk yadda za ta kai ga buɗe yaƙin ta, ba za ta iya kai hare-hare manyan biranen Maka kamar Maka da Madina ba haka.
Eh, ai ba ta iya ba.
Jirage ba za su sauka, su kuma jiragen ai sai a ce
To amma inda jiragen suke sauka kuma za ta iya kai hari Jidda. Jidda ce babban airport na Saudi Arabia. Ba ta iya kai hari Jidda.
In lalura ta sa kuma aka mai da sauka da tashin jiragen wani birnin.
To ai gaba ɗaya ma flights a Gabas ta Tsakiya duk sun tsaya. Ba ma iya Saudi Arabia ba. Duk jirgi a Gabas ta Tsakiya yanzu ya tsaya saboda yaƙi. Saboda za a iya, Isra'ila za ta iya zuwa ma ta harbi jirgin alazan ta ce Iran ce. Kasan sana da wannan abin da muke cewa false flag. Kwarai kuwa, false flag muke kiransa. Taiwa America fa 1967 ta harbe mata wani jirgi USS Liberty, ta kashe Amurka 34, ta rauna 170. Ta yi wa Muammar Gaddafi false flag, ta kai wa Gaddafi, ta kai wa America hari da tutar Libya.
Reagan ya tura aka je aka kawo Gaddafi hari lokacin Gaddafi ya tafi duban wani project da yake a Mediterranean, aka kashe ɗansa a gida. False flag. Kwanan nan sun wa Saudiya ma Aramco refinery ɗin nan, ba Iran ce ta kai hari ba.
Aramco?
Aramco yi na kwanan nan. Ai gaba ɗaya ma 'yan sandan Saudiya da sojoji sun kama Mossad agents, ma'ana masu leƙen asiri na Isra'ila, suna mutum uku suna dasa bam a refineries ɗin Saudi Arabia. Ka gane ko? Da bam ɗin ya tashi cewa za a Iran ce. Wancan ma an ce Iran ce, kuma duk ba Iran ba ce. Shi ake kira false flag, domin Saudiya ta jawo shi ta yaƙi Iran.
To kada fa ya kasance waɗannan ma a wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiyan Isra'ilan za ta iya mata wannan ƙullilliyar.
Ƙwarai kuwa, sau nawa kuma, sau nawa sai su je har faɗan Shi'a da Sunni, sai su je masallacin Sunni su kai hari da kayan 'yan Shi'a, sai 'yan Sunni su ce Shi'a ne su kai wa Shi'a hari, sai su je su kai kuma hari masallacin 'yan Shi'a, sai sun wasu ce Sunni ne. Duk suna yin wannan sharin Isra'ila. False flag kenan, false flag sun kware suna yi. Saboda haka ni a shawarata, duk wanda zai je aikin hajji ya haƙura. Annoba ce a Gabas ta Tsakiya, sai in ta huce, lokacin aikin hajji bai wuce ba sai su je su. In kuma lokacin ya wuce sai su haƙura, amma annoba ce kuma ya kamata mu girmama magana Annabi. In kuma mun ƙiji ba ma ƙi gani ba, in mun gani ba mu ga da kyau ba.
To muna godiya, shiri na gaba za mu ɗora.